Ghana Hausa Television, wurin nuna fim da al'adun gargajiya.
Wannan shine kyakkyawar buri da 'yan Jallo Foundation muka kudura wa. Tun daga ranar Maulidi da 'yan Jallo Foundation muka ɗau alkawari ga masoya da suka halarci Maulidin. Manufar Jallo Foundation ɗaya ne, mu yi ƙoƙari mu cimma burinmu na alkawari da muka ɗaukar wa masoyar Baba. Bayan an kammala madafar gas, sai 'yan Jallo Foundation suka gayyaci injiniya ya zo ya nuna wa iyayenmu yadda ake amfani da gas.
To, ko me za mu fara dai, muna fara shi da addu'a ne. Sai mu fara Fatiha ɗaya, Salatul Fatihu. To, abin da yasa aka kira ku dai, abin arziki ne aka kawo muku. Shi kuma abin an kawo, wayanda ke aikin su za a bida. So shi aka ce to kun da ku shugabannin da ita Hajiya Fatin da ita Baba ni, to duka dai alhazan ne. Kuma Allah ya sa mu. To, su kuma wayanda suka kawo wannan sun kenan. Saboda shi abu kuma an kawo shi sabo, dole ne waɗanda suka kawo su koya ma waɗanda suka kawo mawa. Shine suka ce a tara ku, ku ga yadda ake amfani da shi kafin.
Alhamdulillah. Mun zo mun ga aiki ƙwarai. Muka roki Allah ya taimake mu, mu sake wani abu. Sake ba muka mu duka muka sake. Inda ba ku yarda ba.
Ba mu iya. Haka ne. Sankuwa kafan da kuka kawo nan shi ke ga. To amma komai in yayi kyau, riƙon shi ke da kyau. Aikin na da ƙarfi, ƙarfin shi ne in baka san kanshi ba. Cikin ikon Allah dai, ruwan muna fatan ya sauƙi ya fi itace. Muna fatan ya sauƙi ya fi itace. Don shi ni ga engineer wanda ya build abun ke ga. Shi, sannan ga director na kuma, shi sunan shi Tajuddin. Shi kuma ya muku wani zance kaɗan. A bismillah.
To, kan dai so mu magana, in ce salamu alaikum. Kuma da daɗin kai.
Barka ka dai.
To, amma waƙa ga bakin mai shi. Zan so shi injiniyan da kanshi zo nan, sai ya nuna muku yadda ake tafiyar da lamarin. Kamar yadda ma sa, bismillah shi.
Assalamu alaikum. Sannunmu da yau. Yadda dai kuka gwada mun shi ne gas, kowa ya san gas dai abu mai ban tsoro ne, amma ba haka ba ne. Abokinmu ne da muke tafiya da shi, amma shi ka san yadda yake. Farko da aka yi gas, bai da launi, bai da wari, bai da kala. Haka aka yi gas. Amma sai hilla ya fara zuwa. Ake tambaya me za a yi gasin bai a gane kamar gas na nan ga zai yi barna, tukun ya yi barna. Sai aka zo, in dai haka ne a sa mai wari. Don wari dai sauki ne a ji shi. To da an ji warin sha san gas na nan, sa duba menene ba shi daidai. To aka ga abin da ba shi daidai sa a fidda shi wurin. Ba wuta. Wuta dai ta a turanci wuta abu uku ne ke gamuwa wuta ya zo. Wani guda ana ce mai fuel ko garwashi, itace, takarda, ko wani abin da dai wuta zai kama shi duka ɗaya ne. She ga zafi, shi kuma yana nan gefe ɗaya. Tukunna kuma iska dai da muke hucin ga shi kuma ɗaya. Ukun ga suka gamu tukunna wuta ya zo. Yanzu itace na ajiye nan, iska na bin jikin shi, amma in ba wuta bai kamawa. Yanda abin ke tafiya ke. To in wuta ya fara, sai uku sun gamu tukunna wutan ya yi aiki. To yanzu wutan mun ga za mu yi amfani da shi ga kuma za mu duba mu ga yanda za a gane yanda abin yake. Yanzu farkon garwashin nan shi yasa bai kunnu ba. To yanzu mun sa mai garwashin. To yanzu da mun sa wanka wajen ya kunnu kenan. Wani abu ne garwashin?
Na shi ke.
Wani ya kashe mai.
Su ma suka nuna jin daɗinsu game da ƙaruwa da aka samu a wurin dafuwa.
Garwashin ya fita. Ba mu da wuta.
So shi she ku yi himma. Asuba da an kare karatu, aka buɗe tilawa, Khalifa da kanshi ya zo ya buɗe muku abin, an fara aiki kenan har ila yau.
In ji masu karin magana wai tafiyar mali 100 da taku ɗaya ake farawa. 'Yan Jallo Foundation wai mutane muke, tara muke, ba mu cika 10 ba. Sai ya sa muka fara kamantawa.
Ghana Hausa Television, wurin nuna fim da al'adun gargajiya.